Shugaba Kim Jong-un na Koriya ta Arewa ya kori manyan janar-janar na ƙasar tare kuma da sanar da yiwuwar ƙasar za ta fara shirin yaƙi. Kafar yaɗa labaran Koriya ta Arewa ta ce shugaba Kim ɗin ya yi sanarwar ne a lokacin taron da ya da sojin ƙasar. Ya kuma shaida musu cewa wato ya kuma shaida musu cewa su ƙara ƙera makamai. A kuma nan take ya kori shugaban ma'aikatar fadan shugaban ƙasa Park Suho. Sannan kuma wannan na zuwa ne a matsayin martani kan wani atisayen soji da Koriya ta Kudu da Amurka suka yi, wadda Mr. Kim ɗin ke alakantawa da wato da atisayen takalar faɗa ko kuma yunkurin mamaye ƙasarsa. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen tun bayan naɗa shi mukamin a watan da ya wuce. Ana dai sa ran Mr. Wang ɗin zai kai irin wannan ziyara ƙasashen Malaysia da kuma Cambodia. A watan jiya ne dai Mr. Wang ya samu mukamin bayan ɓatan dabo da wanda ya gada Qin Gang ya yi, ba kuma tare da kowane bayani daga gwamnatin China ba. China dai na fatan wannan ziyara za ta ƙara yaukaka alaƙa tsakaninta da ƙasashen da ke yankin su, musamman ma dai samun daidaito kan batun tekun kudancin China da ake takaddama a kai. Kuma sama da mako guda kenan da China da Philippines ke musayar kalamai kan halastaccen mai iko da tekun, wanda kuma ƙasashen biyu suke cewa mallakin su ne. 'Yan takarar shugaban ƙasa a Argentina sun dakatar da yaƙin neman zaɓe domin martani kan kisan yarinya 'yar shekara 11 a lokacin da take hanyar zuwa makaranta.
Security camera footage showed the moment when two thieves on a motorbike approached the girl, Morena.
Wakilin BBC ya ce hotunan CCTV sun nuna barayin biyu a kan babur inda suka nufi yarinyar mai suna Morena, sannan kuma suka fisge jakar makarantar da ke bayanta, kana suka caka mata wuƙa, nan take kuma suka tsere. Lamarin ya faru ne da a gundumar Lanus da ke Buenos Aires, kuma jama'a sun fusata akan haka. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Madalla, sai kuma rahotanni inda za mu faro daga ƙasar Italiya. Mahukuntan Italiyar sun ce suna gudanar da bincike kan mutuwar 'yanci rani 41 bayan da kwale-kwalen da suke ciki ya kife a tsibirin Lampedusa. Mutum huɗu da suka tsira dai sun faɗa wa jami'an tsaron tekun Italiya cewa jirgin ruwan nasu ya kife ne sakamakon igiyar ruwa mai ƙarfin gaske wadda ta taso bayan sa'o'i da suka tashi daga ƙasar Tunisia a ƙarshen mako. Ga fasar rahoton Sofiya Betiza.
Waɗanda suka tsira sun haɗa da wani yaro mai shekara 13 da wata mata da maza biyu da suka fito daga ƙasashen Gini da Ivory Coast, waɗanda sun faɗa wa ma'aikatan ceto cewa sun tsira ne ta hanyar amfani da rigunan da ke hana nutsewa cikin ruwa da wasu na'urori a lokacin da ƙaramin jirgin ruwan da suke ciki ya kife. Sun kuma ƙara da cewa daga bisani sun samu wani ƙaramin jirgin ruwa da babu kowa a ciki a cikin tekun. Mutanen sun shafe tsawon kwanaki babu abinci, babu ruwan sha, kafin wani jirgin ruwan dakon kaya ya ceto su a ranar Talatar da ta gabata. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce wannan shine tsallakawa mafi haɗari a duniya. Shige da fice dai kawo yanzu na ci gaba da kasancewa ɗaya daga cikin batutuwan da ke janyo cece-kuce a ƙasashen Turai. An dai zaɓi gwamnatin Italiya mai ra'ayin riƙau ƙarƙashin jagorancin Giorgia Meloni sakamakon alƙawarin da ta yi akan yaƙi da masu shigo da 'yanci rani ba kan ƙa'ida ba. Sai dai kawo yanzu 'yanci rani kusan 94,000 ne suka shigo cikin Italiyar daga teku. Adadin ya ninka alƙaluman bara. A yanzu haka dai za a iya cewa duk da matakai masu tsauri da mahukuntan Italiya suka ɗauka, kawo yanzu ana ci gaba da samun ƙarin mutane da ke zuwa ƙasar. Sai dai mutane da dama sun rasa rayukansu a ƙoƙarin zuwa ƙasar ta Italiya. A baya-bayan nan ne jiragen ruwan tsaron Italiya da na ƙungiyoyin agaji suka ceto mutum 2,000 da suka iso garin Lampedusa.
Raliya Zubairu kenan da fassarar rahoton Sofiya Betiza. To idan shirin namu ya nufi Najeriya, a jihar Kano da ke arewacin ƙasar, direbobin baburan adaidaita sahu ne suka ƙara tofa albarkacin bakin su bayan da hukumar da ke kula da sufuri a titunan jihar wato Karota ta sanar da haramta amfani da iskar gas a babura. Hukumar ta ce ta lura masu baburan na amfani da gas ɗin maimakon man fetur a baya-bayan nan. Tuni kuma wasu suka bi wannan umarni yayin da wasu kuma ke cewa ba za ta saɓu ba. Ga rahoton Zahraddeen Lawal daga Kanan.
Masu baburan a daidaita sahun sun ce duk da irin ribar da suke samu daga amfani da iskar gas ɗin, ba su da zaɓi face su bi umarnin hukumar Karota. Ana yawan amfani da babur ɗin mai kafa uku a jihar Kano mai yawan jama'a a arewacin Najeriya. To.
Amma tsadar man fetur ta sa da dama sun koma yin amfani da iskar gas.
Wallahi dai kafin na cire kullum 2,000 nake ajiyewa, 1,500. Amma yanzu tun da na cire ni har yanzu ko 500 wallahi ban ajiye ba.
Me yasa ka cire?
An ce wai gwamnati da su yi kame wai na gas. Shi yasa muka je ana ta rumo tun an ce da a kama kuma wai da wai kotu za a kai ka je a can za a yanke ma hukunci. Eh, ni wallahi shi yasa na cire. Amma yanzu wasu sun koma, wasu kuma ba su koma ba.
Shi kuwa wannan direban ya ce zai cire gas ɗin daga jikin babur ɗinsa don gudun kada su yi arangama da jami'an Karota.
Muna amfani da silinda gas ne saboda tsadar fetur da ya yi, shi kuma yana da sauƙi amma kuma ba shi da wani haɗari. Sakamakon kuma Karota ta hana a jihar Kano, yanzu duk muna yin ƙoƙari muna cire shi sakamakon ana kama mu ana sa mana tara da kuma cewa za a ƙwace silinda gas amma da kabureta ya zamto cewa bitalmanin gwamnati.
Hukumar ta Karota ta ce ganin yadda iskar gas ɗin ke da haɗari da kuma yawan zirga-zirga da masu baburan adaidaita sahu ke yi a cikin al'umma ne ya sa ta ɗauki matakin hana amfani da shi a jikin babur. Babban daraktan hukumar, Injiniya Faisal Mahmud Kabir, ya ce rigakafi suka yi da 'yan magana ke cewa ya fi magani.
Musamman yadda suke shiga cikin kasuwanni da tashoshi da dai inda dai al'umma suke taruwa, so muka ga akwai hatsari wajen shi amfani da shi LPG, wannan cooking gas da ake amfani da shi da aka zo da shi wanda ake canja shi zuwa kamar makamashin da za a amfani da shi wajen sarrafa wannan ababen hawa. To akwai hatsari, kuma muka ɗauki matakin cewa lallai kan hakan ba za mu yarda da wannan ba, saboda shi yawan motsinsa, kaɗa shi ɗin yana iya sawa ya zama ya samu matsalar da zai wuta za ta tashi, kuma kaga shi daidai yake da bom, in ya tashi bindiga yake yi, kuma za a samar da mummunan rauni da rashin rasa rayuka. Saboda haka muka ɗauki matakin cewa ba mu yarda da wannan tsarin tuka wannan adaidaita sahu da wannan gas ba.
To amma Injiniya Faisal ya ce hukumar sufuri ta Najeriya ta aiko musu da wata takarda mai ɗauke da bayanai game da yadda za a tunkari amfani da iskar gas a ababen hawa.
Akwai tsari na gas wanda shi dama an yi shi ne domin tuka motoci, wanda tun ƙasashen duniya sun yi nisa da wannan. Shi ba shi da nauyi, shi ko ya tashi ma ba da matsalar gobara ko wani abu. To ana nan ana shirye-shiryen yadda za a kawo wannan tsarin yadda su ma 'yan adaidaita sahu da sauran motoci da muke amfani da su za su ci gaba da amfani da wannan tsarin. Za mu zo mu zauna da ita waccan ma'aikata domin a ga yadda za a zo a ci gaba da wannan tsarin na amfani da wannan gas na CNG ba na LPG ba, domin a aiwatar.
Bugu da ƙari, Injiniya Faisal Mahmud ya ce sun kafa wani kwamiti mai ƙarfi da zai riƙa bibiyar baburan adaidaita sahu a sassan birnin Kano don gano waɗanda suke amfani da iskar gas ɗin, inda ya ce duk direban da ya kunnen ƙashi to zai ɗanɗana kuɗarsa. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To daga batun sufuri a Najeriya sai kuma batun abinci dai a ƙasar, inda duk da cewa ana cikin lokacin kakar noman bana da ake sa ran samun kayan abinci cikin sauƙi, sai dai farashin masara ya yi tashin gwauron zabi, inda ake saida buhun masarar kan naira 60,000, ba kamar lokacin baya ba da ake saida buhun masara akan naira 20,000 ko sama da haka. Abdu Halilu ya duba mana wannan lamari, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
A yanzu haka dai ana iya cewa farashin masara ya yi tashin gwauron zabo a kasuwannin kayan masarufi a faɗin tarayyar Najeriya. A jihar Gombe da ke yankin arewa maso gabasin Najeriya, buhun masara ba a saiwa ga talaka sai dai auni 'yan kwanoni. Kamar yadda Anas Adamu Turaki, wani magidanci a birnin Gombe, ke cewa.
A jihar Gombe muna sayan tsohuwar masara daga 58,000 zuwa 60,000 yanayin buhun. Akwai kuma sabuwa wanda ita ta fara fito mana yanzu. Ita kuma ana sayan ta daga 42,000 har zuwa da biyar. Lokacin sabbi ba su fara fitowa ba, tsohuwar masara ne 27,000 muke sayan ta lokacin babu sabuwa. Hasashe shine yanayin yanda farashin man fetur ya hauhawa da yake haifar da wannan. An fi wata 2 ba a sayi buhun masara ba, ba a iyawa sai dai kwanuka. Amma ba a iya sayan masarar ma a wani gari yanzu. Kasuwa ya je ya sayi garin a haka kawai ya zo ya amfani da shi na ranan, kuma gobe kuma a nemi.
Kwanan garin masara yanzu shi nawa ake saida shi?
Yanzu ana sai da shi 850, 900. Akwai wanda ake sayarwa 1,100.
Ita ma wannan magidaciya daga garin na Gombe ga abin da take cewa.
A'a, 'yan kwanoni dai ake saya a wannan yanayin da ake.